Zanga-zanga ta ɓarke a babban birnin jamhuriyar Nijar wato Yamai don nuna ɓacin rai dalilin girke sojojin Faransa a Nijar da kuma tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar ke iƙirarin na addabarsu a halin yanzu. Ɗaruruwan 'yan Nijar ne dai yau suka shiga zanga-zangar lumana a birnin Yamai domin buƙatar janye dakarun Faransa da ke yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar. Masu zanga-zangar sun yi ta shelar bayyana buƙatar janyewar dakarun da kuma jinjinawa shugaban Rasha Vladimir Putin lokacin da suka yi tattaki zuwa gaban majalisar dokokin ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya rawaito cewa wasu daga cikin masu zanga-zangar suna ɗauke da tutar ƙasar Rasha tare da kuma rubuce-rubucen da ke sukar Faransa da rundunar da aka cewa tana yaƙi da 'yan ta'adda. Wasu daga cikin allunan na bayyana buƙatar ficewar sojojin Faransar, yayin da suke bayyana cewa duk da zamansu a Nijar ana ci gaba da kai hare-hare ana kashe mutane. Rahotanni sun ce akwai aƙalla sojojin Faransa 3,000 a yankin Sahel, kuma wasu daga cikinsu na jamhuriyar Nijar, bayan janye su daga ƙasar Mali. Ga dai yadda zanga-zangar ta gudana.
Yaro, wa ka, wa ka, wa ka, si furo. Si furo, jama ga furo ni banda. Moso, moso. Si ta, si ta, i ma gana ya haray. Wa gana ya haray, wa gana ya haray.